Wato jama'a, tun ba nake so na yi bidiyo akan bidiyon da ya dinga trending da kuma hotuna akan wasu 'yan Najeriya da 'yan Nijar da aka ce wai an kai su Rasha. Wai da sunan aiki an sa su aikin soja, wai an tura su Ukraine, wasu na cikin wahala, wasu kuma an kashe su. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi wannan maganan maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Wallahi Rasha ba sa tirsasa mutum. Idan ka ga yau sun ɗauke ka sun kai ka Rasha, to sai kai idan kai ne ka zaɓi cewa aikin soja za ka yi, sannan idan ka je ka yi aikin soja. Idan ka zaɓi cewa aikin kamfani za ka yi, aikin kamfani za a kai ka. To ni abin da yasa kuke bani mamaki ma da kuka zo kuka damu mutane da cewa suna cikin wahala, suna kukan a kawo su. Ku kawo mana bidiyon su guda ɗaya wanda suke kukan cewa a fito da su. Maƙaryatan banza kawai. To me yasa ba ku amfani da wanda aka ɗiba aka kai su Ukraine ɗin? Wanda su daman su ma ba a samu. Idan 'yan Rasha, ai ta Rasha ma tana da imani ai, tunda har ma kana da ikon da zaka je ka shiga sojan ƙasar ta kuma ka fito kana bidiyoyi, kana wasa, kana dariya. To ina wa'anda aka ɗiba aka kai su Ukraine ɗin kuma ana kashe su fa? Idan muka bar Ukraine, ku zo mu yi magana akan wa'anda aka ɗiba aka kai su Syria, wanda aka dinga kwashe ku, wanda ni nan na gaya muku cewa an taɓa min tayin miliyan 100 akan in kawo mutane sama da shekara 2 da suka wuce. Ina lokacin da na kiɗin, na san an samu wasu sun yi. To su kuma wa'annan da aka dinga iban su ana kai su garuruwan, ana kai su Syria, ana kai su Ukraine din, me yasa su har yanzu ba ku fito kun yi magana akan su ba sai ƙasar Rasha? Sai ƙasar Rasha. Maƙaryatan banza, maƙaryatan yofi. To wallahi azin da in sojan Najeriya, kun ga dai Najeriya ƙasa ta ce ku, a dai ƙadamin da muke ciki a yanzu, a yanda ake iban matasanmu, ake iban matasanmu, ake zuwa a haɗa setup da su, a je a kashe su a banza, ‘'ya'yan su tashi a wulaƙance, matan su tashi a wulaƙance, wallahi gwara in shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na tabbatar da cewa salaran da za a ban ya linka na Afirka ma gabaki ɗaya. Kuma idan an kashe ni, na tabbatar da cewa kuɗin da za a ba iyalina wallahi ya ishe ni in gina wata rayuwar tawa, ya ishe ni in gina wata rayuwar tawa, da in je in shiga sojan da ina ji ina gani za a je a kashe ni a wulaƙance, bayan na san da cewa setup ne da 'yan ta'addan da su sojojin da su gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya ne, ban da kashe 'ya'yanmu da jikokinmu ba abin da yayinmu da ƙannenmu ba abin da ake yi. Wallahi gwara in shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na san albashi na a wata yafi ƙarfin miliyan 4 wallahi. Kuma sannan kafin in shiga sai an bada sama da miliyan 9 wallahi. Kuma in an kashe ni sai an linka min kuɗin da yafi wannan. A misali kenan. Ku zo ku dinga magana akan gidanku mana, ku dinga magana akan gidanku. Sai ƙasashen da suka ci gaba, wanda ga baki ɗaya tun da aka fara ya faɗan Ukraine ma ba ka taɓa ganin an yi faɗa gaba da gaba. Faɗan su kawai na ci gaba ne, ba wai irin faɗan mu ne wanda za a tura ka ƙato yana harbin ƙato ba. Sai an gama cin yaƙi ma sannan a tura ka. Za ku zo ku dame mu da surutu ana cewa wai Rasha ba daɗi, wai tunanin suna ihu. To wallahi azin ni dai da in shiga sojan Najeriya a yanzu, wallahi gwara in shiga sojan Rasha. Kuma duk uban da ya ce muku wai ba da sanin ka ba ne, an ɗauke ka ne a je a kai ka aiki sannan a saka aikin soja, ƙarya yake yi. Sai an baka dama, duk aikin da kake so sai ka cike, kuma idan ka je shi za ka yi. Yan raina hankali kawai, ku zo kuna wani magana cewa mutanen Rasha suna ɗaukan mutane kaza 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 kaza. To gwara ma na Rashan suna fitowa suna bidiyo, ina na Ukraine ɗin? Ina na Ukraine? Ina waɗanda ake iba ake kai su Syria ɗin? Ina suke? Za ku zo ku dame mu da ihun banza, ihun yofi, maƙaryata kawai. Ku dai duk abin da za a ce Western media, ƙasar American ta ƙirƙira muku, ta zo ta watsa muku, shine kawai za ku fito social media ku ta damun mutane. Ku je ku dinga bincike, ku ga yanda ake aikin, ku ga yanda ake shiga, kaga kuma yanda tsarin nasu yake. Kuma ko banza idan aka ci nasara, ɗan ƙasa za a ɗauke ka a can, kuma ba za ka taɓa wulaƙanta ba.
Kafofin yaɗa labarai da dama na duniya sun ruwaito cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kamu da cuta na kansa na jini. Wato Prime Minister Isra'ila ya samu cutan sankaran jini, wanda hukumomi da dama ɓangarorin lafiya sun tabbatar da faruwan haka. A daidai lokacin da duniya ta ɗau ɗumi tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran a kan batun makamashin nukiliya. Wato rahotanni sun tabbatar da faruwan wannan al'amarin, wanda fadan Prime Minister hankali ya tashi ƙwarai da gaske, wanda wasu suke cewa wannan alama ne na lokaci ko zamani na Prime Minister Benjamin Netanyahu yana gab da karewa cikin ɗan lokaci ƙanƙani. A inda wasu masana harkokin lafiya suka ce a halin yanzu cutan bata masa illa ba, idan har an dage an yi ƙoƙari Za a iya cimma cutan ko a yi maganinta, amma cuta ne mai tsananin wahala tun da kansa ne na jini, abu ne mai matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai karko, data mai arha, data mai daɗin amfani. Na gode. Kowane fata kuke mu Prime Minister Benjamin Netanyahu? Kuna mai fatan warkewa ko me kuke mai fata? Na gode.
A Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana nan ta ware wani katafaren fili a bayan Tehran, wato a wani ɓangare a babban birnin Tehran, a wani ɓangare inda ta ware wani katafaren fili, kuma ta sa ana nan ana tona kabarurruka. Wato wannan kabarurrukan ne ta ce za ta yi su guda 5,000 karan farko kenan. Idan akwai bukatun a ƙara wasu, za a ƙara sama da 10,000 zuwa 20,000. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ware wannan wuri, ta ce kuma za ta bar shi ne a matsayin tarihi, saboda a shirye-shiryen da ƙasar Amerika ta ce na ƙoƙarin kai mata hari da kuma jirge sojojinta a Turkiya da Azerbaijan da kuma Pakistan, suna nan suna ta ƙara sojojinsu, wanda suna tunanin cewa daga lokacin da suka fara kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ta ruwa ko ta sama, to za a yi buƙatun da sojojin da suka tara a Turkiya da sauran base base ɗinsu za su kutso ta Siriya, za su kutso su shigo ta ƙasa. To har yanzu a Jamhuriyar Musulunci ita su kuma bata san cewa kowane irin yaƙi, in dai yaƙi ne, to babu wanda ba su da tawagar su, babu sojojin su, kuma kowanne a shirye suke. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana da ta ware katafaren makabartar tarihi wanda za ta bashi a matsayin an binne sojojin Amerika sama da 5,000, kuma ta ce idan akwai yiwuwar ta ƙara wani, za ta ƙara wani. To yanzu dai babban abin da yake trending kenan a duniya. Tana nan yanzu tana nan tana ta gina makabarurruka 5,000 karan farko, wanda ta ce sojojin da ake so a yaudara a turo da su ta ƙasa, a turo da su ta ƙasa, ba wai ta sama ba. A maganar ta ruwa ba, a maganar hare-haren jiragen sama ba, a maganar missile missile. Wa'annan ɗaruruwan sojojin da suka jirge su, wanda suna tunanin cewa su ne za su shiga ta ƙasa su shigo cikin Iran su kifar da gwamnatin Iran, su kara da sojojin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To yanzu Jamhuriyar Musulunci ta musu tanadi, kuma ta ce akwai yiwuwar ta ƙara wasu kafin lokacin yayi. Ma'ana dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana nan a shirye, a ja'iza take, ko yau ko gobe, kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma a yadda ta fitar da wannan martanin, kamar ma ta ci nasarar ne, an ma gama yaƙin, ta ma gama kai sojojin Amerika din ne. Kun ga fa wanda suka yi da Allah, kun ga fa waɗanda suka yi da Allah, saboda zunzurutun sun miƙa wa kansu da rayuwarsu da komunsu ga Allah, sun tabbatar da cewa su ne ma masu nasarar, sun ma yi nasarar, saboda babu yadda za a yi zalunci ya yi nasara akan adalci. Saboda haka fa mu ci gaba da musu addu'a, musamman a cikin wannan watan mai albarka. Muna tunanin cewa a cikin wannan watan ne fa munafukai makiya Allah za su yi amfani da watan Ramadan su kai musu hari ba, su goma san cewa a shirye suke ba. To ya kamata al'ummar musulmi mu dage wa wannan ƙasa wanda azzaliban duniya da munafukan musulmai ta tsaya musu a makogaro, kuma suke so su kai ta ƙasa domin su ci gaba da cin karensu da babbakarsu. Ya kamata mu dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya, kuma ya nuna mana munafukan musulmai.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters da IRNA, kamfanin dillancin labarai na ƙasar Iran, sun ruwaito cewa an samu jerin gwano na akalla jiragen ruwa masu dakon kaya 700 a mashigar Hormuz sakamakon atisaye da ƙasar Iran take yi. Wato an samu wannan jerin gwanon ne lokacin da ƙasar Iran haɗin gwiwar Rasha da China suke gudanar da wani atisayen soja na ruwa mai haɗarin gaske, wanda ƙasar Iran ɗin ta ce ta rufe mashigan na wani ɗan lokaci, wasu ɓangarori na mashigan, saboda ta samu daman yin atisayen soja, wanda aƙalla ana tunanin an yi wannan atisayen sama da sojoji guda 35,000 daga ɓangaren China da Rasha da ita Iran ɗin, wanda ta yi tana wannan atisayen ne don tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro akan barazanar da Amurka take yi mata akan kai mata hari da jibge kayan yaƙi da jiragen yaƙi na ruwa, na sama, na ƙasa da duk wasu kayan yaƙi da Amurka ke yi a nan yankin na Gulf, wanda ƙasar Iran ɗin tana ta wannan atisayen kusan karo na biyu kenan zuwa na uku take yi don nuna ma duniya kwanjinta da ƙarfinta da isarta a ɓangaren soja. Kuma menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa cikin wannan wata mai tsarki, watan ibada, watan Ramadana, da fatan an shigo a sa'a kuma Allah ya tabbatar da alheri. Akwai wato bayan na shiga cikin kundi inda nake binciko tambayoyi da ake mun, na kicibis da wani tambaya da aka yi mun kwanaki a lokacin da na yi bidiyo akan Wato Janar Kasim Suleimanu, na ambato Janar Kasim Suleimanu a cikin janar janar na wanda suka fice a duniya, inda nake ce muku ina da interest akan wato fitattun janar, wato wanda suka yi gwagwarmaya a filin daga da sauransu, irin su Napoleon Bonaparte, irin su Alexander the Great a tarihi na kwanan nan, kuma akwai irin su Janar Kasim Suleimanu. Na yi bidiyo da yawa a kansa. Na kuma taɓo batun wato shi Khalid ibn Walid, a inda na ce ma nan gaba zan ɗan taɓa takaitaccen abu akan wato Khalid ibn Walid. To Khalid ibn Walid ya taso a ƙarni na 7 ne a ƙasar Saudi Arabia, a wannan kingdom ɗin na ƙasar Saudi Arabia a ƙarni na 7. Wato ya fito daga Banu Makhzum, wato a nan wato Larabawa, wannan clan ɗin, wato Banu Makhzum, a inda wato tun yana ɗan yaronsa yake wato nuna jarantaka. Ya nuna jarantaka ta fage daban-daban, wato yana jagoran wurare, ƙungiyoyi na matasa daban-daban, a inda wato ya girma haka da jarumtakarsa a filin wato daga da filin abubuwa na gwagwarmaya da kuma nuna wato bajinta da ƙwarewa da sauransu wajen wato fada, wajen amfani da makami da sauransu. Wato Khalid ibn Walid da farko dai bayan ya girma ya shiga wato gwagwarmaya na kare wato Kureshi, wato na yare na Kureshi na Larabawa, a inda a zuwan Islam ya yi fada, ya yi yaƙi da addinin Islam daga farko, a inda a yaƙin Uhudu wato yana ciki, amma a lokacin bai musulunta ba. Da shi aka yaƙin Uhudu, ya kashe musulmai da yawa. Bayan yaƙin Uhudu ya zo lokacin da ya musulunta a gaban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wato Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna ko kuma laƙani da Saifullah, wato takobin Allah, saboda jarumtakarsa. So shigowarsa cikin addinin Islama ya taimaka musulunci, addinin Islam, wajen yaɗuwa da sauransu, wajen kuma kariya, a inda wato akwai makiya na addinin Islam wanda suke tsoron shi wannan jarumi. A lokacin da ya shigo cikin wannan addini din, an yi gwagwarmaya da shi. Ya yi fice sosai a filin daga, ya yi yaƙi kala-kala. A tarihi ya nuna cewa wato Khalid ibn Walid ba a taɓa cin nasararsa ba ko kuma a filin daga. Ya yi yaƙi kala-kala. A masana tarihin Khalid ibn Walid sun tattara yaƙi da ya daban-daban kusan 100 da wani abu, babu inda ya nuna gazawa kuma babu inda aka ci nasararsa, shi dai shi ya ci nasara. Yaƙi kala akwai, wato akwai yaƙin Radda, akwai yaƙin Muta, akwai yaƙi da aka na Yarmouk da sauransu. Duka yaƙunƙuna ne wanda ya yi, wanda ya nuna bajintarsa, ya nuna ƙwarewarsa a wannan yaƙunƙuna da aka yi. Bayan da yaƙin Uhudu, wanda kafin musulunta kenan. Bayan musulunta shine aka wannan su yaƙi na Yarmouk, yaƙin Ridda, yaƙin Mutta, yaƙin Ulais. Duka yaƙunƙuna ne wanda ya bajinta kuma ya ci nasara a wani yaƙunƙuna. Kamar yadda na ce muku, masana tarihinsa sun tattara wato yaƙi da ya yi kala-kala wajen 100 da wani abu, babu inda aka ci nasararsa. To ya yi gwagwarmaya sosai wato a lokacin nan, a lokacin da wato sai na Umar ya hau khalifanci, wato a lokacin sai ya daddaba dalili, sai shi sai na Umar ya sauke shi daga wannan kwamanda na wato dakaran Rashidun. Kun san ya zo ya zama kwamandan dakaran Rashidun. Mukamin da aka basa shine kwamandan dakaran Rashidun, wato dakaran wanda suke kare musulunci da addinin Islam da kuma musulmai a wannan karni. To a haka ya ta jagorantar wannan tafiya har lokacin da sai na Umar ya khalifanci, aka ci gaba da wannan tafiya din da gwagwarmaya da yaƙuna da yaɗa addinin Islam da sauransu, da kare musulunci da kare kingdom da kare khalifanci da sauransu, a inda sai na wato sai na Umar ya sauke shi daga wannan mukami, ya ɗauko wato Abu Ubaida wato bin Aljarrah, a inda ya shi wato Khalid ibn Walid ya dawo ƙarƙashin Abu Ubaida bin Aljarrah, inda kuma ya ci gaba da aka ci gaba da wannan tafiya a haka. Khalid ibn Walid Wato yana amfani da salo daban-daban wajen yaƙi, yana amfani da flanking position wajen kai attack. Flanking wato inda za ka yi ma wato abokin gaba ƙofar rago. Ya yi amfani da dabaru daban-daban a irin makamai da ke amfani da su. Ya kawo sauyi a irin amfani da makamai wanda zai rage masu tsayi ko kuma ya ƙara masu tsayi ko kuma ya ƙara masu speed wajen amfani da kibiya da sauransu da wuƙa. Akwai dabaru da ya yi wanda ya shigo da su a filin daga, a filin fagen abin nan. Akan je kuma duk yawan ya yi yaƙi da Byzantine army, wato wannan wato 'yan Byzantine wanda suka zo su yaƙi wato kingdom, a inda wato ya ci nasara. Yana ɗaya daga cikin babban nasara da ya ci wajen wato kai wato Byzantine army ƙasa, wato dakarun Byzantine aka ci, ya ci nasarar su a yaƙi. Wato Khalid ibn Walid wato ba ƙaramin gwagwarmaya ya yi ba. Abin da ya isa ma sai na Umar ya sauke shi saboda irin nasara da yake ci. A dalilin da ya sa sai na Umar ya sauke shi daga wannan kwamanda na Rashidun Army ko kuma dakarun Rashidun shine irin nasarar da ake ci. Kada a ga kamar nasarar ya ta'allaka ne akan mutum ɗaya, ba daga Allah ba, wanda yake za a zo ana dogaro da shi, ba za a daina dogaro da Allah da sauransu. Shine sai ya sauke shi, sai ya ɗauko Abu Ubaida ya sa shi. A wannan abun ya ɗan yi tasiri akan rayuwarsa yadda bai ji daɗi ba, amma bai nuna ba. A haka ya ci gaba da wato ayyanar da gwagwarmayarsa da abubuwansa a ƙarƙashin wanda da a ƙarƙashinsa yake, amma bai damu ba. Wannan ya nuna wani abu da ya kamata mu ma mu koya a nan. It doesn't mean cewa ko an ɗauko ka, wato kana wani level, aka mai da kai ƙasa, aka ɗauko na ƙasa da kai aka saka a, kada ya affect ɗinka, ka ci gaba da gwagwarmaya. Haka Khalid ibn Walid ya ci gaba da gwagwarmayarsa, a duk da dai abin ya ɗan so ya affect ɗin saboda rayuwarsa kenan yadda ya saba. Khalid ibn Walid ya rasu a nan a Syria, a nan wato shi ɗan Homs ne, shi ɗan Syria ne, ɗan Homs. Kusan kabarinsa yana nan a Homs. Akwai masallacin Khalid ibn Walid a nan wajen kabarinsa yake a yanzu haka. Wato wannan abu, wannan takaitaccen abu kenan akan wa Khalid ibn Walid. Kamar da na ga muku, masana tarihi na shi wannan jajirtaccen general ɗin, wato sun ya nuna cewa yana ɗaya daga cikin manyan general a tarihin duniya. Idan ka kawo irin su Alexander the Great, Napoleon Bonaparte da sauransu, ba su yi achieving ɗin abin da Khalid ibn Walid ya achieving ba, saboda shi ba a taɓa cin nasararsa a fagen fama ba, ba a taɓa ba. Saboda haka ya kafa tarihi, ya kafa abin da ba wani janar ɗin da ya kafa a wannan lokaci, wanda yake idan ka je ka bincika wani janar ne, wani dakarin janar ne wanda ba a taɓa cin nasararsa ba, abinda ansan da zai nuna maka shine Khalid ibn Walid, shine wanda ba a taɓa cin nasararsa ba a fili, sai dai shi ya yi nasara a kanka. To wannan shine takaitacce akan Khalid ibn Walid. Ya taimaka sosai wajen yaduwan addinin Musulunci, sannan kuma wato jajirtacce ne, dan gwagwarmaya ne sosai. A kusan a lokacin da zai rasu a kan gadansa, a kan gado, ba mashi ya kashe shi ba, wuka ya kashe shi ba, ba bindiga ya kashe, mutuwa ya yi natural mutuwa ya yi na zazzaɓi da abin nan, inda ya kwanta, a inda a kalamansa na ƙarshe inda yake cewa ina ma zai mutu a filin daga. Wannan yana ɗaya daga cikin wani quotation da nake yawan so a irin wanda irin wannan da suka gogo, ina ma zai mutu a filin daga, gashi nan zai mutu a kan gado maimakon da zai mutu a filin daga yana ya ana yaƙi da shi, ana gwagwarmaya da shi, a nan ya so ya mutu ba a kan gado ba. A wannan shine takaitaccen, Allah samu dace.